Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin mace ɗaya, kashi na 21. Don mutuwar Hashim rabanta da shi, haka nan yaya Kamal. Don mutuwar Hashim babu abin da ya ƙara haɗa ta da shi. Gashi gaba ɗaya ta tsangwami kanta. Gani take yaya Kamal ba zai taɓa fahimtar komai ba. Ta tabbatar ya ƙullace su. Anya iyayenta sun hango matsalar da za su fuskanta a gidan nan kafin su kai ga amincewa da auren? Tana ji tana gani aka tafi miƙa Zaliha ɗakinta. Babu wanda ya bata goyon bayan bin su. Bayan watsewar kowa, mama da inna har ma da antin Kano, wato matar yayan mama, suka sa ta a ɗaki da nasihohi sosai masu ratsa zuciya. Sun nuna mata muhimmancin yarda da ƙaddara. Duk cikinsu mama kaɗai ce ta san dama Mejo yana son Khadija, haka nan ita ma. Wannan ya ƙara kwantar da hankalin Khadija har ta ji a ranta ta shirya yin haƙuri da komai. A ɓangaren ango kuwa ba abin da ya amince a yi na shagalin biki. Momi ce ta tursasa shi aka gyara ɗakin ɓangaren Kamal, aka fidda komai aka zuba mata kujeru madaidaita a falon. Kasancewar falon ba wani mai girma ba ne. Ɗakin ma ya fi shi girma. Aka sa mata kayan ɗaki. Kuɗi kawai ya danƙa a Momi. Alal haƙiƙa sai yanzu yake jin kunya matuƙa game da auren. Fuskokin yaransa mata kaɗai idan ya kalla ya san suna jan haushinsa, musamman ma Basma. Gara mazan, Anwar da Fadil, su kan ko oho. Dan a yanzu mahaifinsu ya sakar musu, sun saba da shi. Farida da Basma ke ɗari-ɗari. Yanzu kuma kafin su kai ga sakewa da shi wannan aure ya bullo. Na Kamal ya fi kowanne tsaya mishi a rai. Da cikin yaransa ya fi son sa. Sai dai halinsa na tsauri ya sa bai taɓa nuna mishi wannan ƙauna ba a zahiri. Gashi na yanzu ko da sun haɗu, gaishe shi kawai yake. Ita ma gaisuwa kana gani za ka fahimci da kyar yake yin ta. Wannan kuma ya sanya ya mishi jiki matuƙa. Ana saura kwana 2 tarewar Khadija, Hasina ta haifi ‘yarta mace. Farin cikin haihuwarta ya ɗan mantar da su baƙin cikin da suka kwasa. Sai da Kamal ya rasa inda zai sa kansa dan daɗi. Aminu ko a bakin Ashir ya ji haihuwar. Bai yi ƙasa a gwiwa ba sai da ya kira shi ya taya shi murna. Ya amsa mishi kamar babu abin da ke faruwa a tsakaninsu. Ƙarshe ya ce ya sanarwa Khadija. Furucinsa ba ƙaramin daɗi yawa Aminu ba. Wannan ya tabbatar da Aminu lallai Kamal ya sako. A tsorace Khadija ta kira shi ta yi masa murna. Sai dai ta yi mamakin yadda ya amsa mata. Duk da cewar ba wani sakar mata ya ba kamar baya. Amma hakan bai sa ta ga alamar wani ƙullaci ko kuma cin fuska ba a muryarsa. Babu wanda ya je ɗauko amarya a ɓangaren Mejo. A ɓangaren Khadija ma daga Kairat sai Inna da Karima da kuma maman Zaliha. Su kaɗai suka hau motar Mejo Janar Muhammad. Daga su sai escort ɗinsa. A aka ɗunguma sai gidansa da ke unguwar Malali. Basma ta saki labule bayan ta hangi shigowar motocinsu. Ta ja tsaki gami da yin kwafa. Wallahi ji nake kamar na bar gidan nan. Na tsani gidan ne dukkansa. Hasina da ke gogewa ‘yarta tumbuɗi ga hawaye caɓe-caɓe a kan fuskarta. Ta dube ta gami da yin kwafa. Ina jin ƙirjina kamar zai fito don tsabar ɓacin rai. Wallahi ji nake kamar ni aka yi wa kishiyan nan. Ke ni fa a rayuwata gaba ɗaya bana son kishiya ne. Shi ne babban dalilin da za ku ji ina kiran mijina mijin mace ɗaya. Wallahi har abada kishiya ba zan iya janta a jiki ba, har ma ta zama kamar ‘yar uwata. Da da akwai dama, ban ƙi ku zo mu je mu jibgi shegiya ba wallahi. Basma da Farida da kuma Siyama sai kanwar Hasina, Humaira, suka tuntsire da dariya. Ita kuwa Hasina babu ko alamar murmushi a tare da ita. Bilhaƙi da gaske take. Haushin dariyarsu ta tike ta. Lallai kuna wasa da kishiya, ba ku san ɗacinta ba ne. Sai kuma ta yi shiru tana tunani. Yanzu babu kunya daɗi zai je wajenta? ‘Yan uwan Mumi sun tarbe su hannu biyu, haka nan ‘yan uwan Mejo ɗin, waɗanda a sanadin dokar da Mejo ya kafa na cewar kada wanda ya bi su, ya sa ba su je ba suka yi zaman su. Bayan an gaisa ne kuma a matsayinsu na manya, suka ɗan yi gajeriyar nasiha, yayin da suka shawarci Momi akan ta ci gaba da riƙe girmanta. A ce wasu Safiya ba ta da matsala ko kusa. Khadija ta yi ƙoƙarin bin ta sau da ƙafa. Haka dai suka yi ta yi, Khadija dai kuka kawai take kamar ranta zai fita. Bayan sun kammala ne aka miƙa Khadija sashenta. Nasiha mai ratsa jiki in na tai mata gami da haƙuri. Ko da aka tashi tafiya, riƙo hannun Kairat ta yi gam. Kuka take sosai kamar ranta zai fita. Gaba ɗaya ta gigice. Wannan ya sa Kairat ta rasa abin yi, ita ma sai kawai ta saki kuka. Tana matuƙar tausayin ‘yar uwarta. Ta san za ta ga abubuwa da dama, sai dai dole ta yi haƙuri. Da kyar Mama Zaliha ta ɗan rarrashe ta, sannan suka yi dabarar tafiya su barta. Suna tafiya ta miƙe ta rufe ƙofar falon da mukulli, gabanta na dukan tara tara. Ba ta so ya zo wajenta.
Bata san inda za ta tsoma ranta ba don kunyar Momi da yaranta. Ƙuriya ɗakin ta shige ta yi lamo a gefen gado. Allah sarki, Hashin kaɗai ya faɗo mata a rai. Da a ce yau shi ta aura, da babu wani a unguwarsu da ma sauran jama'a da za su kira ta da mace amana. Da ta yi iyakar ƙoƙarinta wajen mancewa da mutumin da bata taɓa tsammanin za ta samu ba. Mafarkanki, wani sashi na zuciyarta ya tuno mata. Shakka babu, Allah kaɗai san abin da mafarkanta suke nufi. Gashi nan a sanne-sanne sun soma tabbata ba tare da tsimi ko dabararta ba. Kenan dama can Allah ya tsaro Manjo Janar Muhammad a matsayin mijinta? Ba ruwan Allah. Yakan bi ka da jarabta kala-kala, duk domin ya gwada imaninka. A yau gashi nan ta zama matar babban mutum kamar Muhammad, abin da bata taɓa hango yiwuwarsa ba. Kai co rayuwa, Allah dai ya datar da mu. Tun tana tunani, a haka barci ya soma fusgarta. Ji ta ana ƙwanƙwasa mata ƙofa, ta yi saurin watsakewa. Ta yi narai-narai da fuska tana shirin yin wani kukan. A hakan ma kallo ɗaya za ka yi gare ta, ka gane ta sha kuka matuƙa. Ganin an ci gaba da ƙwanƙwasawa ya sa ta yi azamar rufe jikinta da mayafi, ta fito falon. A tsorace ta buɗe. Momi ce tare da Fadil. Ta buɗe mata gami da bata hanya kanta a ƙasa. Sannu Khadija, sun tafi sun barki shiru ko? Ta yi murmushi da kyar, hawaye suka gangaro, ta sa hannu ta ɗauke su. Momi ta aje mata leda a kan center table. Ki yi haƙuri dai. Angon naki ajiya ya tafi Abuja, aiki ne ya taso, amma ba zai wuce sati ba zai dawo. Wani mugun nauyin Momi ta ji. Ita ko Momi tana gama faɗa haka sai ta yi mata sai da safe suka fice da ɗanta. Har ga Allah ta ji wani mugun sanyi a ranta. Dama tana cike da tunanin yadda za ta iya haɗa shimfiɗa da shi. Bayan ta kulle ƙofar ne ta janyo leda ta buɗe. Gashasshiyar kaza ce sai maiƙo take. Kawai ta ajiye ta akan firij ɗin da ke falo gami da ɗan buɗe ta. Ba za ta iya cin komai ba a yanzu. Kayanta kawai ta canza ta yi kwanciyarta. Tun tana tunani har dai bacci sosai ya kwashe ta. Washe gari tun asuba ta tashi ba ta ƙara komawa ba. Ko da rana ta fito sai kawai ta rufe alƙur'aninta ta aje akan durowa ta faɗa wanka. Bayan ta yi wanka ta yi shafa, ta feshe jikinta da turarruka kala biyu cikin waɗanda aka jera mata akan madubi. Gaba ɗaya an cika madubin da kayan kwalliya da shafa. A cikin wardrobe ɗinta ma ga akwatuna guda huɗu a jere ras, duk daga ƙoƙarin Momi ne. A wajensu kuma lefe ne daga oga. Ba a wahala kai shi can ba, su inna ne kawai suka yi ƙoƙarin adana sa inda ya dace. Sai wasu da aka ɗiba don kai mata a ɗinka. Atamfa ta sa cikin waɗanda aka ɗinka mata na fita biki da bata sa ba. Koriya ce kuma ta amshi fatarta sosai, wacce ta ƙara haskawa sakamakon gyaran da ta sha. Duk da cewa fuskarta babu kwalliya, wannan bai hana ta yin tsab ba. Ta gyara gadon da kyar, zuwa lokacin ta fara jin yunwa. Sai da ta kammala tukunna ta fito falo, ta miƙa ta yi hanyar ƙofar da Kaira ta fesa mata nan aka mayar kicin ɗinta. Da kamar sto ne, amma kamar baya komai da shi. Ba shi da girma sosai, sai dai an zuba kayan kicin masu kyau a cikinsa. Ji ta ana ƙwanƙwasa mata ƙofa, ta fito daga kicin ɗin gami da gyara ɗaurin ɗan kwalinta sannan ta buɗe. Anwar ne sanye da kayan makaranta, hannunsa riƙe da kwando. Ya gaishe ta kamar yadda ya saba a baya. Ta amsa fuskarta a sake. Shigo mana Anwar. Ana jira na, makaranta za mu tafi. Wai gashi in ji Momi. Ta karɓa da godiya, zai tafi ta dakatar da shi. Da Allah idan zan je sashen Momi ta ina zan bi? Ya yi mata nuni da wata baranda. Idan kika bi nan har ƙofar falon za ta kai ki. Kai wai don iskanci kana ina ne, wallahi za mu tafi mu barka. Muryar Basma ta katse shi. Khadija ta dube ta, sai dai ko kallon inda take ma bata yi ba. Anwar ya wuce da sauri yana faɗin anti mun tafi. Ta amsa mishi da addu'a kafin ta shiga ciki ta rufo ƙofa. Ko da ta duba, flask ne na ruwan zafi, sai kuma wanda yake ɗauke da dankali da ƙwai, sai biredi. Ta tuno cewa ta ga kayan shayi, madara, milo, sukari a kicin. Hakan ya sa ta miƙe ta wuce zuwa wajen da kazarta take. Ta yi shiru tana tunanin ta yadda za ta soma kunna gas. Ba ma ta sani ba, kawai sai ta ajiye kazar, don ba za ta iya ɗumamanta ba. Ta ɗauki kayan shayin da kofin da ta ɗauraye ta fito. Ta wanke komai bayan ta kammala, ta goge su da sabon dastan da ta gani a kicin ɗin, ta mayar cikin kwandon. Ƙarar wayar ta ce ta katse ta, da saurinta ta nufi ɗaki tana fatan ya kasance ɗaya daga cikin mutanen gidansu ne. Sai dai me, lamba da ta gani ba ƙaramin kaɗa mata ‘yan hanji ta yi ba. To idan ta ɗauka me za su ce ga juna? Ta daure ta ɗauka gami da kara a kunnenta. Cikin rawar murya ta yi sallama. Ya amsa mata cikin wannan sanyin nasa wanda zuwa yanzu ta fahimci haka muryarsa take.
Ba wai yanga ba ce. Kin tashi lafiya, Dija? Da limshe ido ta buɗe su, ƙirjinta na bugu da sauri-sauri. A da sanda zai ambace ta da Dija, Allah kaɗai ya san yadda take ji. Alhamdulillah, barka da asuba. Ya amsa da barkanmu. Shiru ya ɗan biyo baya kafin ya ɗora da faɗin, kin je kin gaida yayarki? Ranta ya babu daɗi, yanzu fa ita ɗin abokiyar zaman momi ce. Idanunta ya ciko da ƙwalla. Yanzu zan je. Me ya faru da muryarki? Kina mura ne? Ta girgiza kai kamar yana ganinta. Ba komai. Shikenan, ki je ku gaisa. Allah ya miki albarka. Ba tare da ya tsaya jin komai ba ya katse kiran. Ta amsa da amin a zuciyarta. Hawayenta ta share, ta gyara fuskarta, sannan ta ɗauko sabon hijabin ta baƙi ta zira. Kwandon a hannunta, ta zira silifas masu kyau ta fita. Dama ta fi son zuwa babu su Basma a gidan. Ta bi hanyar da Anwar ya nuna mata, sai ta gama ashe bata manta tsarin gidan ba. Bata ci karo da kowa ba har ta isa ƙofar falon da sallamarta. Babu kowa a falon. Talatu ce ta fito daga kicin, ta karɓi kwandon suka gaisa. Ta dube ta, zauna ne muke kiranta. Ba musu ta bi umarninta ta zauna. Can kuma sai ga Talatan ta dawo. Ta ce ki shigo. Tsoro ya ɗan far mata. Gidan da take zuwa a matsayin baƙuwa, yau ta zo a matsayin matar gida. Allah hakim. Ɗakin ɗumi, Momi na zaune a gefen gado tana shirya jaririya. Hasina kuwa tana zaune a ƙasa, a kan fulo tana shan ruwan ɗumi. Ta yi sallama a ɗarare, Momi ta amsa. Ita ko ciki ciki ta amsa, shi ma don saboda sanin muhimmancin sallaman ne. A ladabce ta gaishe ta, kamar yadda ta saba a baya. Ita ma Momi ta amsa ba tare da ta nuna kowace alama ta rashin jin daɗi ba. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen gaida Hasina kamar yadda ta saba a baya. Ko kaɗan ita bata kasance mai girman kai ba tun fil azal. Ba ta dai da tsiwa idan an taɓo ta. Ba ta da haƙuri a baya, sai dai a yanzu ta gane akwai haƙurin da yake kamawa dole. Anta Hasina, ina kwana? Idan dabba za ta yi magana, to Hasina ta yi mata. Abin mamaki kuma Momi bata ce mata komai ba. Ko kishin ne motsa mata lokacin? Ta ɗan zauna kaɗan, tana ji suna hirarsu kafin daga bisani ta miƙe ta tafi. A baranda suka yi kicibis da Kamal, wanda ya zo ganin ‘yarsa. Ido huɗu suka yi, ta yi azama sauke idanunta. Sannan cikin sauri ta kai gwiwoyinta ƙasa. Ya Kamal, ina kwana? Allah ya halicce shi da yawan tausayi. Idan ka kwantar da kai, babu ya ka shawo kansa. Ta ya ma zai iya riƙe Khadija a zuciya, yarinya da haka kawai jininsa ya haɗu da ita? Yana ƙaunarta dan Allah. Haka kuma ko a jiyan, Ankul ya same shi har gida da doguwar nasiha. Ko da dai, dama fushinsa akan mahaifinsa yake ba akan ta ba. Dan Allah ki tashi. Ni kan daga yau bana son irin wannan gaisuwa, Anti Khadija. Ta dube shi. Dariya yake. Ba ta fahimci da yadda za ta fassara dariyar tasa ba. Ta miƙe cikin tsananin kunya. Ni dai dan Allah ka bar ce min anti. Wallahi, girman ki ne yanzu anti. Dole in faɗa. Ya fice ba tare da ya jira cewar ta ba. Tana tafa ne kawai, sai dai idanunta sun cika da ƙwalla. Yanzu da gaske shi ma ya Kamal ɗin girmama ta zai yi? A'a, ita kan har abada shi yayanta ne. Ba za ta daina ambatansa da yaya ba, ba kuma za ta daina durƙusawa tana gaida shi ba. A falonta ta kwanta akan kujera tana tunani. Ta lura Momi ce kaɗai ke yi da ita, amma da cikin yaranta babu mai ƙaunarta a yanzu, banda yaya Kamal. Ta san ta yi musu laifi a yadda suke ikirari. To wai ita ta tsaro wa kanta zama a gidan a matsayin mata ne? Wannan ƙaddara ce rubutacciya daga mahaliccinmu. Babu wanda ya zo mata sai Karima. Ita ma mama ce ta ce ta dubo mata halin da take ciki. Ta ba ta shawarwari ƙwarai. Da rana ma har abinci Momi ta ƙara aiko musu. Wannan ma ya burge Karima. Ta ci gaba da jaddada mata ta riƙi Momi kamar uwa. Ta ci gaba da ba ta girma. Ni fa ba butulu ba ce, Karima. Wallahi har gobe ban jin zan iya wulaƙanta duk wani wanda jinin yaya Kamal ke yawo a jikin shi. Har abada. Allah sarki. Haka Khadija ke zaman gidan nan a daddafe. Kullum za ta shiga ta gaida Momi da Hasina. Basma da kyar take gaishe ta. Gaisuwar ma dan ganin idon Momi ne. Idan ba ta wajen, koda Khadija ta iso, sai ta yi sauri ta miƙe kamar wacce aka tsikare ta. Farida ko ta kasance mai sanyi kamar mahaifiyarta. Ba ta dai da saurin kuka. Takan gaishe ta, sai dai daga gaisuwa babu magana da ke ƙara haɗa su. Tsakaninta da mijinta kuwa, dan kiranta dai bai ƙara neman ta a waya ba. Don zuwanta kuma ba ta taɓa ɗora koda ruwan zafi ba ne, Momi ce take aiko mata abinci.
Ana gobe sunan Hasina, mai gidan ya iso da safe. Tana daga kwance a falonta, ko karya ba ta yi ba, tana kallon tashar Saudiya, wadda ta sa Anwar ya kunna mata. Ta ji ƙarar jiniya ta cika harabar gidan nasu. Gabanta ya tsananta bugu, a sannan ta miƙe ta leƙa. Ya fito cikin kakinsa na manyan sojoji, kansa sanye da hularsa, na aka rufa mishi baya har ɓangarensa. Ta saki labulen ta koma ta zauna gwiwa a sake, tana mai cike da tsoron abin da zai biyo baya kuma. Ga dai mai gidan ya iso, haka ta wuni cikin juyayi. Ko da Farida ta kawo mata abincin rana, ta yi mamakin yadda bata wani ci sosai ba. Ta ayyana a ranta murna ce ta dawo mahaifinsu. Da haka sai kawai ta ji ta ƙule, ta juya ta tafi da shi. Ganin ta bar mata ƙofa a buɗe ya sa ta miƙe ta rufe. Misalin ƙarfe 10 na dare, ta watsa a jikinta ruwa, ta zura riga doguwa mai hawa biyu, sannan ta ɗora zani a kan rigar gami da zura hijabi. Har ta idar da nafila, ta jima tana jan casbaha, babu wanda ya neme ta. Dama bata sa aka ba. Ta kwanta ta yi lamo a kan gadonta. Ko hijabin nata ma bata fidda ba. A sannu kuma ruwan hawaye ya riƙa kwaranyowa a kan fuskarta. Ƙarar waya ta yi katse mata tunani. Ta yi azama miƙiya ta janyo ta. Kira ne dai daga mijin nata. Hannunta yana rawa ta janyo waya ta ɗauka da sallamata. Bayan amsa ce, "Ki zo, ina neman ki a nan sashe na. Kina iya biyowa ta ƙofar baya." Kirjinta har lokacin bai bar bugu ba, ta dafe shi. To, kawai ta furta, kafin ta katse ya katse. Ya mai da dubansa ga Mummy wacce ranta ya ɗan soso. Ya riƙo yatsanta yana mai murmusawa. Murmushin yaƙe mai cike da jin nauyi. Ba ƙaramin jarumta ne da shi ba, shi kansa ya sani. Ta yi tunanin ta tafi a hakan da take, amma sai ta ga kamar bai kyautu ba. Hakan ya sa ta yi saurin cirewa ta sanya doguwar riga ɗinkin bubu, har da wata igiyar ɗaurewa. Babu wata kwalliya da ta tsaya yi, don kuwa ba ta buƙatar hakan. Ta yafa kakkauran mayafinta a kai, ko ɗan kwali ba ta tsaya nema ba. Baranda sai wani buso sanyi mai daɗi take. Ba kowa, gidan ya yi tsit, sai ka rantse babu ma'aikata a kusa-kusa. Hasken fitilun da suka haske gidan kamar rana ya sa bata ci wuyar gane ƙofarsa ta bayan ba. Sai da ta iso dab da ƙofa, sai kuma ta tsaya cak, ta kasa ƙwanƙwasawa. Idanunta suka ciko da ƙwalla, ta dafe ƙirjinta da ke faman bugu. To me yasa ta zo? Me zai mata? Idan ma ta shiga da safe yaransa suka ganta fa, me za ta ce musu? Wayarta da ta yi ƙara a hannunta ita ta bata ƙarfin gwiwa ƙwanƙwasa ƙofar, ganin shi ke kira. Ji ta yi an buɗe mata. Ganin Momi cikin ado ƙwarai ya sa ta ji gabanta ya faɗi. Ta yi kyau har ta gaji kamar ita ce amarya. Murmushi wanda ya fi kuka ciwo Momi ta sakar mata gami da riƙo hannunta zuwa ciki. Bismillah mana, shigo. Sum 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 ta shigo. Ga duk wanda ya ga Khadija a lokacin sai ya tausaya mata. Kamar wata munafuka haka take jin kanta. Ta yi sallama da siririyar muryarta. Cikin ba zato suka haɗa idanuwa. A yanzu yana sanye da jallabiya ne baƙa wacce ta fito da zahirin farinsa. Gaba ɗaya wani irin fresh. Ta yi azama sunkuya da kanta. Ƙaraso ciki mana ƙanwata. Da kyar ta iya ɗaga ƙafa ta bi bayan Momi. Har gefen Momin ta isa. Ta durƙusa ba tare da ta ƙara amincewa sun haɗa idanu ba. Barka da dare, kun sauka lafiya? Ya amsa, Momi na dubansa. Sam ta kasa fahimtar yanayin da yake ciki. Khadija ta gyara zamanta akan kafet. Gaba ɗaya nauyi take ji. Ji take kamar ta nutse a wajen. Kamar yadda aka sani, nasiha ce ya musu. Ya tabbatar wa Khadija cewar bai taɓa samun wata gagarumar matsala da matarsa ba. Haka nan ‘ya'yansa babu wanda bai san halinsa ba. Da haka ta kiyaye, matuƙar ta kawo mashi wasu sababbin halaye ba zai ɗauka ba. Haka ya ta musu nasiha, ya nusa da Momi akan cewar ta ci gaba da riƙe mutuncinta yadda ta saba a baya. Ya kuma ɗauki alƙawarin yin adalci a tsakani. A ƙarshe ya ja doguwar addu'a suka shafa gaba ɗaya. Sai kuma shiru ya biyo baya, kansa yana ƙasa. Momi ta yi wani murmushi ta dubi Khadija. To, Khadija, sai da safe. Abban Fadil, Allah ya tashe mu lafiya. Ta miƙe ta hanya fita. Safiya, ta jiyo ta dube shi. Shi ɗin ma jajayen idanunsa suna kanta. Ba za ta iya jure haɗaɗɗen kallon namijinta ba, don haka sai kawai ta juya ta fice daga falon gami da rufewa. Khadija ta fashe da kuka wanda dama tun yana yin nasiha yake taho mata, dannewa kawai take. Bai ce uffan ba, haka nan bai hana ta ba. Sai da ya ga ta tsagaita sannan ya magana. Dija, ki je ki rufo ɓangaren ki.
A sanye ta miƙe ta fita. Tana fita ya fice sashen Momi. Sai dai ƙofar a kulle, kuma babu halin ya ƙwanƙwasa gudun kada yara su tashi. Da haka ya juya a sanye ya fice. To fa, an fara. Ai dama dole, wannan kishi dole a yi shi. Sai dai kuma idan ke uwar gida kin iya takonki kuma kin ja mutuncinki, sai ki zama ke ce sarauniya, ke ake bibiya. Amma daga sanda uwar gida ta yadda girmanta, ta tsaya ta yi shirme, shikenan tana ji tana gani sai ta zama bora, sai yadda kuma aka yi da ita. To, ga Khadija dai muna da tabbacin ba ta da matsala, domin dama can ita mai haƙuri da biyayya ce. Bale kuma ta auri da zuciyarta take muradi. Sai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.